Children were taken away from Kano. It was when this boy in Hotoro was taken away. It was when this young boy was taken away, and with previous report of missing children for 5 years, from 5 years ago, then I said the battle is drawn, the line of battle is drawn. Immediately, these boys were being taken away in a tricycle. This dress you have seen, they changed his dress. Changed his dress he was wearing. He spent 2 days with the kidnapper. As they are taking him away to convey him down to wherever they traffic and take these children after kidnap, we got the alarm. With the arrest of this, the suspect, bring the suspect. These are the suspects.
Oh, da Allah kuna you cover this We need the boys.
This is Mr. Paul. This man masterminded for the last 5 years.
Wait now. You have taken
For the last 5 years, this man must, Mr. Paul masterminded the kidnapping, conspiracy, kidnapping, putting in confinement, trafficking and transporting these children. Some of them, they are my friend. Where is Usman? Usman, how are you, Usman? Kana lafiya? Ya, ko kana jin yunwa ne? Kai mun karatu in ji Malam Usman. You see him? I think you took this boy to Onitsha. Are you not the person who kidnapped him? Are you not the person who took this one from 5 years away from this place?
Sunana Alhaji Sani Umar Kawaji, kuma ni ne wakilin mai unguwar Yan Kaba Kawaji cikin gari. Da farko dai zai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan labari da ya same mu na cewar an kama waɗannan mutane masu mummunar ɗabi'a nan ta ɗiban 'ya'yan mutane a wannan yanki namu, sanda abin ya zo mana, gaskiya mun samu firgici da tashin hankali da damuwa yadda ya kamata. Kasancewar waɗannan mutane wanda suka daɗe suna tare da mu a cikin wannan unguwa tamu sama da shekara kusan 10 suna nan tare da mu, ana mu'amala, ana gaisa, ana komai, wanda ba zato ba tsammani kuma daga ƙarshe sai Ubangiji Allah ya tona asiri cewar kuma su ne masu yin wannan abu. Da haka jin wannan abu mun firgita sosai, ganin kasancewa yadda abubuwan suka ta faruwa shekara da shekaru, sai a wannan lokaci Allah ya tona asiri. Babu shakka mun samu firgici da damuwa da wannan al'amari da ya faru. Mafi akasari su gidaje ba mu ne masu gidajen ba, wanda ya mallaki gidansa shine yake neman 'yan haya da su da dillalai su saka, wanda ke a ka'ida muna iya bakin gwagwadonmu ƙoƙarinmu na ganin cewa duk wanda zai saka 'yan haya din ya zo ya sanar da mu. To ka san al'amarin jama'a, wani in ya sanar da kai, wani ba zai sanar da kai ba, sai dai ka ga hakan ta kasance ya saka waɗanda zai saka. Kuma ba wanda za ka yi tsammani da 'yan Najeriya ne, ba wanda za ka ce lalle ba zai zauna ba, mutukar ya zo da iyalinsa kuma ya zauna, to babu yadda za ka yi, ba za ka san ma sanda aka sa ba, kuma ana cikin mu'amala ana zo ne.
To a iya wannan shekaru.
Ni suna Abra'uf Sale Musa, ni ina nan unguwar Yan Kaba Haɗeja Road. Yaro na ana gaya masa Musa Amir, an aiko shi wannan layin misalin ƙarfe 9 na safe, ba mu same shi ba. Muka iya neman mu, muka iya neman mu same shi ba. Muka je police station muka kai report, muka ce ga yaron mu ya fita ƙarfe 9 na safe, an aike shi amma ba mu gan shi ba.
To yanzu an same shi a cikin wanda aka gano?
A cikin wanda aka gano gaskiya ba a same shi ba, amma da akwai wani yaro wanda aka kawo su daga can, mun je da ni da matata, suke kwatanta mana yaron mu sun san shi, abokinsa ne, makarantarsu ɗaya a can Onitsha.
Wace irin makaranta?
Makaranta boko. A nan layin namu an saci yara guda huɗu, kuma duk a cikinsu maza ne, ba sa ɗaukan mata a nan areas. Kuma yaro na shine babba. A wannan gida, wannan maƙotan namu, akwai yaron da ba a masa sako ba, shi ma daga fitowa aka neme shi aka rasa shi, kuma su suka ɗauke shi.
To yanzu a nan layin an samu wasu daga cikin wanda aka ɗauka ɗin?
Gaskiya ba a samu ko ɗaya ba a nan area a cikin wanda aka ɗauka, ba a samu ba, amma an sami yara guda takwas daga Onitsha an kawo su. Iyayensu sun je sun karɓe su daban-daban, sun nuna su, sun gana su ne kuma. Fata na ni kwamishinan 'yan sanda ne masa fatan alheri, kuma ina godiya a gare shi da dukkan wani jami'an tsaro. Amma abin da muke fata da Allah da yanda za a yi su taimaka mana akan taimakon da suka yi na baya, su tirsasa wannan mutum da yake ɗiban mana ya zalunce mu, ya ha'ince mu, ba mu san shi yake ɗauka ba, kuma Allah ya tona masa asiri, kuma yana hannunsu. Bincike dai su za su yi bincike, kuma sun yi bincike sun gano.
Shi yake ɗaukan waɗannan yara. Duk yadda za a yi da Allah a taimaka mana, duk wanda yake da hannu da tsaki da ƙarfi, saboda mu ba mu aka ciwo mutunci ba. In ana ci mana mutunci gaba ɗaya, aka ci mana mutunci gaba ɗaya, dukkan wani al'umma ta annabi aka ci musu wannan mutunci. Tun da yaran mun ba su tarbiyya mai kyau, kuma ba yawo na banza suke yi ba. Tohowa kawai suke aike su, sai ya kama su ya musu wani abu na sinadari, ya higar da su, ya tafi da su kawai a nace je ya sai da su 150, a baya kuɗin sa ya dawo, kuma yana kallon mu yana mana muzurai.